Wato ƙasar Iran fa ta kai inda ba a tunani, sabida a yanzu wato ƙasar Birtaniya tana saka wato rundunar IRGC ta ƙasar Iran a matsayin 'yan ta'adda, bayan da suka rinka kai hare-hare ba ƙaƙƙautawa. Wannan ta sa suka rasa yadda za su yi in ba su sa su a cikin ƙungiyar 'yan ta'adda ba. Babban abin da zaka duba dai ka gane cewar 'yan ta'adda ne ko ba 'yan ta'adda ba ne shine kana zaman zaman ka lafiya a cikin gidanka, kana inganta tsaro, kana neman ilimi da makamai da sauransu don kare kanka, sai wata ƙasa sai ta ce ba za ka dinga yin wannan makaman ba, bayan ita tana da irin wannan makaman a ajiye kuma tana yin wasu. Sai kuma duk da haka kai mata shiru, sai kuma ta kawo hari ta kashe maka shugabanni da yara da 'yan makaranta da sauransu. Kai kuma sai ka mai da martani, sai kuma ake cewa martaninka ya zama kai ne ɗan ta'adda. Wannan shine abin da za ku lura ku gane cewar 'yan ta'adda ne ko ba 'yan ta'adda ba. Da dama idan mutum ya yi gaskiya, musulmi ko wanda ba musulmi ba, to mu a addinin Musulunci nuna ake cewar wannan gaskiya yayi. Idan ya yi ɓarna, haka za a ce wannan ɓarna yayi. Sannan a cikin wato dukkanin al'umma, kowanne yare, kowace ƙabila, kowanne addini, ana iya samun ɗan ta'adda, kuma wannan ba zai sa a ce duka wa'innan mutanen su ne 'yan ta'adda ba, sai dai a ce wane ya yi ta'addanci ko wane da wane sun yi ta'addanci. Amma idan aka tashi sai a yi ma mutane kuɗin goro, sai a ce 'yan ta'adda. Wannan yana nuna ma cewar a'a, wato ƙasar Iran ƙarfinta ne ya kai aka rasa yadda za a yi da ita. Da dama an nuna cewar ƙasar Iran ta saduda za ta su inganta wato ci gabanta, inda su kuma ƙasar Iran suka mai da martanin cewar ai sun ga ci gaba a irin ƙasashen Libya, wato Iraki da sauran gurare dai da aka bi aka wargaza ba tare da an nuna musu ci gaba ba. Saboda haka ƙasar Iran tana kallon su ne kar da ido biyu ba tare da sun ƙifta ba. Shin menene ra'ayinku game da ra'ayin ƙasar Iran da kuma yanda Birtaniya take cewa 'yan ta'adda ne? Shin haka ne ko ba haka ba?